Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya riga isa ƙasar Burtaniya, ya kuma fara ganawa tare da tuntuɓa, musamman dai ga waɗansu shugabannin addini na Kirista. An ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraban nan tare da wannan kuma sun ɗauki hoto. To ko me aka tattauna a wajen wannan bayani? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Mataimakin shugaban ƙasa ko mai riƙe da ƙasar nan a halin yanzu, Farfesa Yemi Osinbajo, shi ne ya jagoranci taron majalisar zartarwa da ake duk mako a babban birnin tarayya Abuja. An ce kuma ma'aikatar yatsa labarai ƙarƙashin jagorancin Lai Muhammad sun gabatar da abubuwan da suka yi. To ko mai suka tattauna gaba ɗaya a wajen, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 71 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karar da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris ya shigar yana kalubalantar majalisar dattawa. Da yake yanke hukunci game da hakan, mai shari'a Muhammad Bello ya ce majalisar dattawa na da hurumin gayyatar shugaban 'yan sandan domin ya yi karin bayani game da al'amuran da suka shafe shi. Ibrahim Idris dai ya shigar da karar ne inda yake zargin majalisar da yiwuwar kin yi masa adalci akan rigimar da ke tsakaninsa da Sanata Isa Misau. Wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Burtaniya sun gudanar da zanga-zanga a gidan Najeriya da ake kira gidan Abuja da ke birnin London domin nuna rashin goyon bayan furucin da shugaba Muhammadu Buhari na sake tsayawa takara karo na biyu. Idan dai ba a manta ba, shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana wa 'yan Najeriya aniyarsa ta sake tsayawa takara a wajen taron jigajigan jam'iyyar APC da ya gudana a Abuja. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya tafi ƙasar Burtaniya domin yin hutu da kuma shirin halartar taron ƙungiyar ƙasashen renon Ingila da za a yi a ranakun 16 da 17 a ƙasar Burtaniya. Sai dai fadar shugaban kasa ta mai da martani da cewa shiri ne kawai na 'yan adawa domin a ci ma shugaba Muhammadu Buhari mutunci da Najeriya. Ta ce wannan shiri ne na makiya shugaban kasa, musamman ganin cewa gwamnati ta mai da hankali wajen bankaɗo barayin gwamnati tare tilasta musu dawo da abin da suka sata. Akalla 'yan sara suka 70 da suka addabi al'ummar jihar Kaduna jami'an 'yan sanda suka kama, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar ya bayyana. Kwamishinan ya ce sun kama makamai da suka hada da adduna da gorori da gariyo da dama daga hannun 'yan sara suka, yana mai cewa 'yan dabar suna ba su muhimman bayanai a binciken da suke gudanarwa. Idan dai za a yi tunawa, kwanan baya wasu 'yan shara sun kaddamar da hare-hare a unguwannin Kawo da Badarawa da kuma Kwaru, inda har suka datse ma wani tsohon soja da bai ji bai gani ba hannu. A wani hari na ramuwar gayya da wasu 'yan sara suka na daban suka kaddamar kuma, sun kona gidaje uku da wani gidan biredi kurmus, lamarin da ya tada hankulan al'ummomin unguwannin. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya shawarci matasan Najeriya, musamman shugabannin su, cewa kada su maimaita kuskuren da suka yi a baya wajen zaɓen shugabanni. Jonathan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin wasu ƙungiyoyin matasa yayin wata ziyara da suka kai masa a birnin Yenagoa. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma jinjina wa ƙungiyoyin matasan a ƙarƙashin jagorancin shugaban su Chima Nwafor da Moses Siyasiya game da ƙoƙarin da suke yi na kawo wani sabon ci gaba a fagen siyasar Najeriya. Jonathan ya bayyana ƙungiyar matasan a matsayin wata katanga ko garkuwar al'umma, kuma duk wanda yake son ci gaban al'umma dole ne ya girmama matasa, domin ko a tarihi matasa ne suka taka muhimmiyar rawa a mulkin Najeriya tun farko. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya ce gwamnatin tarayya ta dakatar da yarda da takardun digiri daga wasu makarantu, musamman a ƙasashen jamhuriyar Benin da Togo da Ghana da kuma Cameroon. Ministan ya ce tantancewar ta biyo bayan yawan korafin da ake yi dangane da makarantun bogi da ba su cika ka'idar zama cikakkun makarantun da ya kamata su ba da digiri ba, kuma soke takardun ma'aikatun ba gwamnati kaɗai zai shafa ba, har da masana'antu masu zaman kansu. A wani bincike da ma'aikatar ilimin ta sun gano kusan kimanin 'yan Najeriya 40,000 ke karatu ko suke riƙe da takardun digiri na bogi a makarantu daban-daban da ke nahiyar Afirka. Ya ce shi yasa aka kafa kwamitin domin tantance dokoki da sharuɗan da digirin ƙasar waje zai cika kafin a yarda da shi. Kwamitin da ya an kaddamar da shi ne yayin tantance takardun karatun 'yan ƙasar waje na ƙasa karo 33.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tun bayan da ya bayyana wa 'yan Najeriya aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2019, ya riga ya wuce ƙasar Burtaniya domin yin hutu da kuma babban taron nan da zai shafi maganar ƙasashen renon Ingila, wanda ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da makala a wajen wannan taro. Amma kafin nan zai ci gaba da tuntuɓa tare da ganawa da mutane a birnin London kafin daga bisani ya gama hutunsa kuma ya dawo Najeriya. Wakilinmu da ke jihar Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya ji ra'ayin jama'a, musamman da waɗansu daga ciki.
Kan tsayawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa wanda zai tsaya a shekara ta 2019 domin tabbatar da cewa ya lashe zaɓe a shekara ta 2019, kamar jam'iyyar PDP ita ma ce tana akan bakanta kuma tana da ƙoƙarin ganin cewa ta mayar da kanta yadda ita ma ta lashe zaɓe shekara ta 2019. Ga Yusuf Ibrahim Jargaba.
A shi tsaya takarar shugaban ƙasa, a ya tsaya takara wani abu ne da zaɓin shi da zaɓin 'yan Najeriya. Abin da ya sa na haɗa haka, wancan karo da ya nemi tsaya takara ya tsaya, Allah ya bashi, akwai alƙawarin da ya ma mutane 'yan Najeriya, wanda su 'yan Najeriya su za su yi kansu shari'a cewa alƙawarin da Buhari ya ɗauka ya cika musu koko ya cika wasu, koko akwai waɗanda bai yi ba, koko akwai duka ma bai yi ba.
Yanzu kai ka gamsu da sake tsayawa da zai yi?
A ni gamsuwa Gamsuwa ta shi ɗan Najeriya ne, kuma yana da damar da zai tsaya, kuma idan bai tsaya ba to adawa babu ita.
Ra'ayinka?
Amma yanzu in ya tsaya, adawa za ta tabbata, kuma za ta nuna ƙarkon shi da rashin ƙarkon shi, kuma za ta nuna me ma mutane, mutane sun gamsu da abin da ya musu ko ba su gamsu ba. Amma ina son ka sani, 'yan Najeriya sun samu bazata akan mulkin shi. 'Yan Najeriya suna shan wahala akan mulkin Buhari. 'Yan Najeriya sun rasa abubuwa, aure ya mutu, yunwa, talauci duk sun samu. Saboda haka mu ba ma tunanin cewa wani zai fito a wata jam'iyya yanzu wanda ba za a goga da shi ba. Kuma mu dukkan wanda zai hito ya taimaki 'yan Najeriya, dukkan wanda zai hito ya cika ma 'yan Najeriya alƙawulla, dukkan wanda zai ɗauki amana 'yan Najeriya ya cika, to shi za mu bi, shi za mu ba ƙuri'a.
To yanzu ka faɗi irin wahalhalun da ka ce ana sha lokacin mulkin Buhari nan. Kana ba da goyon baya a sake zaɓa shi?
Ai alƙalanci ne ga 'yan Najeriya. Ai wasu in an ce musu ga Buhari ga yadda yake ba za su yadda ba, wasu kuma an sun san yadda yake.
Yadda yake kamar yaya?
Yadda yake a iya tafiyar da mulkin shi. Wancan mulki na baya da aka yi, kowa san me yayi, me yayi, me aka yi.
Mulkin soja kenan?
Mulkin soja. Kuma yanzu wannan da aka yi a Malam Jargaba, abubuwa sun faru, magana ta gaskiya.
To gaskiya ina ganin abin ya yi daidai, saboda yadda ya taho yana program ɗin shi da sauransu, idan aka ba shi 4 years, ba shakka insha Allah za a samu canji a Najeriya. Tunda ai da abin da aka yi din na da ɓannan mugo ɓanna aka yi, to yanzu ko ana ɓannai akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Saboda haka gaskiya is a very good idea a bashi dama ya ci gaba da yi. Kuma muna kyautata zata in Allah da ma ya samu dama, duk waɗansu abubuwa da munafukai da suka zagaye da shi da barayi da sauransu, in Allah da he will overcome them, zai zama na cewa ya canza gaba ɗaya saboda
To amma Alhaji, ana ganin kamar talakawa na cikin matsi saboda yanayin tattalin arziki, ba kuɗi.
To mutane ba su da haƙuri. Wato yadda aka kashe ƙasar nan shekara wajen tun daga independence zuwa yanzu, su Sardauna ne kurin suka kamanta, amma duk shugabannin yanzu, ko Obasanjo nan da yake magana banza, yana cikin waɗanda suka kashe ƙasar nan. Lantarki biliyan nawa, biliyan 16 aka ce an kashe, amma ina lantarki? Ko 4,000 megawatt ya samu? Saboda haka an riga an kashe ta. Abin ban mamaki ma da nake mamaki kullum da daddare, wai kullum na tuna, wai Iran kwanaki na karanta suna da 38,000 megawatts, amma wai mu 8,000 ma ne ake ta murna an samu. Saboda haka yadda Buhari ya taso, kila ma by the time ya gama shekara 4, kila mu samu ko 20 ko sha wani abu da sauransu. Yadda yake ta ƙoƙari, ana ta ɓannai, amma dai with his presence abubuwan sun canza kuma.
Yanzu kana ganin idan ya ci gaba da mulki hakan, a iya cewa abubuwa za su daidaita?
Ai insha Allah zai canza, zai canza na insha Allah zai canza. Kuma za to ai ko ana so ko ba a so, gaskiya an samu canji. Yanzu duk barayin ƙasar nan, yanzu PDP suka yi taro nan wurin recently, 99, kashi 99 nasu dukkan su suna da case na EFCC, wannan na so manyan manyan tsoffin gwamnoni da mene, ƙasar nan da ban tsoro.
Idan aka yi maganar ci gaba da mulki da shugaba Muhammadu Buhari da amincewa da ya yi, domin mu a iya hasashenmu alfarma ce ya mana mu 'yan Najeriya, musamman mu da ke da ƙananan shekaru da ke tasowa yanzu, da sauran al'ummomi waɗanda ke da shekaru irin namu da waɗanda ke ƙasa da mu, har da ma waɗanda suka gabace mu nan. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya tsinci ƙasarmu a cikin yanayi na rashin tabbas. Idan ka kalli yadda aka jefa ƙasarmu kan abin da ya shafi harkar tsaro da harkar tattalin arzikinmu, yadda aka rinka watanda da dukiyar al'umma, wasu tsirari daga cikin 'yan Najeriya suka rinka kwasar dukiyar ƙasarmu suna fidda waje.
Suna gina ramuka a cikin gidajensu da gonakansu da dajin Allah, suna ɗiba kuɗin al'umma suna zuwa su tona su binne su ajiye domin amfanin kansu da 'ya'yansu. Da yadda aka durƙusar da harkar noma, musamman mu 'yan arewa da ba abin da muka dogara da shi irin shi. Kusan noma ya zama abin da kusan abin gudu ga al'umma arewa, ya zanto kiwo a wasu sassa mafi yawanci da ke arewacin Najeriya ya zama abin da ake kira kiwo haramun, kamar yadda aka bullo da fatawa ta Boko Haramun a arewacin ƙasarmu. Baya ga yankin Niger Delta da ya zo ya iske su kansu suna cikin balahira ta zama rashin tabbas da ɗarɗar a kullum tashin bama-bamai da kisan gilla da ake ma bayan Allah. Idan ka kalli tsawon shekara 3 da ya ƙasar nan tana hannun shi, kwanciyar hankali da aka samu ta hanyar tsaro, ɓangarori da dama na ƙasar nan yanzu suna zanne lafiya, in baya ga 'yan ƙalilan na irin su jihohin Zamfara da Borno wanda ke da fama da sauran burbushin lalurar tsaron da ya gada ya zo ya iske. Baya ga ci gaba da aka samu ta harkar noma, taki ya zama abin da bai gagari talakan da ke zanne a karkara ba. Alhamdulillahi, mu muna ganin cewa wannan albarkaci da aka samu zuwan shi na zaman lafiya ta harkar tsaro da ci gaban tattalin arziki bakin gwalgwado yadda muka ga ƙasarmu ta ɗauki turba ta ci gaba.
Wakilinmu kenan Yusuf Ibrahim Jargaba daga jihar Katsina ya haɗa mana wannan rayuwar jama'a kan tsayawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2019. Wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Umar Abdullahi Yaro, ya ce dama irin waɗannan abubuwa ai su ne abin da suke jira, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya riga ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa zai sake tsayawa takara. To wannan a iya cewa lale marhaban da wannan mataki.
To mu a ranar da Janar Muhammadu Buhari ya faɗi zai takarar nan, ranar take sallah a gare mu, saboda shugaban da muke tunanin zai iya ya nuna kuma ya yi, muka san kuma za mu kai labari. Ya fito ya ce zai tsaya takara, abin da muke so buƙatar mu ta biya.
Wani zai iya cewa za a yi demokaradiyyar cikin gida ko a jam'iyyar APC, ma'ana za a ba ma wasu dama su ma in har wani misali yana so zai takara, za a saida ma wasu fam kuwa?
Ai fom ma ko yanzu, ai dalilin fitowar shi ya ce shi ma zai tsaya takara shi ne wanda buƙatar shi, shi ma duk wanda ke son ya tsaya takara shi ma ya fito a buga. Amma me ka ji a wajen manek ɗin da ya ce zai tsaya takara, ka ji ihun da gwamnoni suka yi da manyan shugabanni namu. Mu ma kanmu muna son mu zaɓi rana a nan Kaduna da za mu yi rali na godiya akan cewa shugaban ƙasa zai tsaya takara, da kuma roƙon gwamnanmu shi ma ya fito ya ce ma mutane zai tsaya takarar nan.
Wasu suna ganin cewa mafi akasarin gwamnonin jam'iyyar APC ba su iya cin zaɓe ba sai sun shiga rigan Baba Buhari. Sai sa mafi akasarin su suka dage lalle lalle sai Muhammadu Buhari ya amince cewa zai tsaya, zai ƙara tsayawa takara a falle na biyu. Me ra'ayinka kan masu irin waɗannan maganganu?
A'a, suna yin maganan nan ne saboda suna son sama ya zama shugaba mai adalci, shugaba mai kirki, shugaba da ya san abin da ya kamata. Shi yasa suke wannan. Amma su ma gwamnoninmu gwamnoni ne masu adalci, gwamnoni ne masu aiki, saboda haka ba ma shakkan komai.
Amma talakawa suna cewa su ba su ga wannan adalcin da kake cewa gwamnonin ku suna shi ba, sakamakon irin kukan da zaka ji talakawa suna ta cewa yin jam'iyyar APC ba abin da ta kawo in banda yunwa da fatara da kuma garkuwa da ake da mutane
Aiko jam'iyyar mu ita ta kawo. Mutane kar su manta, kafin Janar Muhammadu Buhari ya hau mulki, in za ka shiga masallacin Juma'a ko coci sai ka yi awa ɗaya ana binciken ka. Kowannen aka bar mutane da shi, ya kamata mu yi godiya. Na biyu, mulkin nan namu akan social investment, a ciyar da yaran makaranta, yanzu muna ciyar da mutum sama da miliyan 5. A kuma mutum da muke biya 30,000 30,000 na N Power, yanzu muna biyan mutum ta kai 500,000 matasa. Ka gaya min, a Najeriya a tarihin ƙasar nan an taɓa gwamnatin da ta yi haka?
Wasu suna cewa wannan ciyar da ɗalibai da kuke a makaranta ba wani abu ba ne illa kawai kun mai da 'ya'yan al'umma tamkar 'ya'yan almajirai masu yawo akan titi suna baran abinci.
Me kuma ya kawo bara? Ka zo makaranta, ka yi makaranta, dama ana break lokacin cin abinci, mu baka abin da zaka ci mai inganci, mai gina jiki. Shine abin da muke. Yanzu ka duba kamar a Rigasa, tun daga 1999 zuwa 2015 da PDP ke mulki, aji biyu suka gina. Yanzu gashi nan gwamna mai girma namu Malam Nasiru yana mana ginin Aji ta fi 30, ana ɗora bin gini kan gini. To me za mu faɗa banda godiya?
Umar Abdullahi Yaro kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tofa a lokacin bakinsa kan matsayar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗauka na sake tsayawa takara a shekara ta 2019. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce akwai ɗansu bayanai da suka ɓulla ana nuna cewa wai kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kaduna ta kashe na Paris Club ya fi kuɗaɗen ma da za ta anso na bashi. Ya ce dukkanin waɗanda suke yayata wannan magana, magana ce kawai ta kanzan kurege, hankali ma ba zai ɗauka ba.
Wannan bayanin ƙarya ce, ba gaskiya ba ne a ce cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta fito ta yi bayani akan wa'annan kuɗaɗen da gwamnati ta karbo kasanta daga Paris Club wadda gwamnatin tarayya akan rabawa a jihohi ba. In ba a manta ba, a watan Disamba na shekara ta 2016, lokacin da gwamnatin jiha ta karbo kuɗin nan na rukunin farko, wannan kuɗin an fito an yi bayani. Kuma da aka je majalisar dokokin jihar Kaduna domin a gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2017, duk mai girma gwamna ya yi wannan maganin. Har wa yau kuma a watan Yuni na shekarar da ta gabata da aka sake karbo kashi na biyu, mun fito mun yi bayani. Kashi na uku wadda aka karɓa shine wadda aka samu a watan Nuwamba a shekarar da ta gabata. To duk waɗannan a kuɗaɗen mun fito mun yi bayani. In kuma baka manta ba, ran 16 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata, kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna, Alhaji Suleiman Abdu Kwari, duk ya fito ya yi bayanin abubuwa wadda aka yi amfani da wa'annan kuɗaɗen. Na farko, in ba a manta ba, ba suka wanda muka iske lokacin da muka zo wadda suka shafi rashin biyan kuɗin sallama da kuma kuɗin yan fensho, biliyan 15 aka barwa wannan a gwamnatin. To duk abin da aka yi amfani da su kenan aka biya wa'annan kuɗaɗen. Kuma batun wai a ce ba a sanar da mutanen jihar Kaduna abin da aka yi da wannan kuɗin ba, ai wasan yara ne. Duk wanda suke bin kafafen yada labarai duk an wannan bayani. Kuma kar ka manta, gwamnatin jihar Kaduna tana wallafa kuɗaɗen ta, kasonta daga gwamnatin tarayya da kuma kuɗin haraji wanda ake samu. To amma dai kawai fakewa da wayannan bayanan suke yi domin sun san cewa akwai wannan abin da suke yi na abin kunya wanda ya shafi adawa wanda suke yi da kuɗin rancen nan da Bankin Duniya ta baiwa jihar Kaduna. To shi yasa ake wayannan tatsuniyoyin domin a kawar da hankulan mutane.
Da kai magana akan wannan bashi, ya yi maganan cewa kuɗaɗen Paris Club da kuka karɓa ya fi wannan bashi da kuke nema daga Bankin Duniya na dala miliyan 350. Ina gaske wannan al'amari?
Wannan bayanin ma ƙarya ce, domin idan kai jimila duka abin da gwamnatin jihar Kaduna ta samu daga Paris Club baki ɗaya, kuɗi ne wanda yake kusan biliyan 29. To ta yaya za a ce biliyan 29 za a kwatanta shi da miliyan na dala America 350? Duk wayannan bayanan ba gaskiya ba ne, kuma abu ne wadda aka yi kuma duk mutanen jihar Kaduna sun sani. Nan na gaya maka cewa mun iske rashin biyan kuɗin sallama da kuma sauran hakkin ma'aikata wadda ya kai biliyan 15, da wayannan kuɗin muka yi amfani da su muka biya. Har wa yau kaka manta akwai mutane wadda suka yi murabus a aiki tun daga shekara ta 2012, wadda duk wannan gwamnatin ita ce ta biya kuɗin sallamar su. To duk bayanai ne wanda babu gaskiya. Har wa yau kuma in ana bibiyar bayanai wadda kwamishinan kuɗi ya yi a shekarar da ta gabata, duk abubuwa wadda aka yi, ta yaya aka sarrafa wayannan kuɗaɗen, duk an yi magana. To batun wai a zo a ce ai abin nan aka karɓa ya mawuci kuɗin da ake nema, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma wannan manuniya ce cewa suna neman duk abin da za su iya yi domin su rudar da mutanen jihar Kaduna. Amma duk wanda suke bibiyar abubuwan da suke faruwa su san cewa duka wayannan bayanan ba gaskiya ba ne, ƙarya ce.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke faɗin a lokacin bakinsa tare da mai da martani kan waɗansu ya maɗi da ya ce ana yi, wanda ya ce ƙanzan kurege ne kawai. Mutanen jihar Kaduna su kawai da kai gabarin wannan. Shi kuwa wani masanin tsaro, Malam Yusuf Idris Abubakar, ya ce idan ana so a samu nasara, musamman dai a unguwanni, sai gwamnati ta yi tsaye wajen ganin cewa an ɗauki matakan da ya kamata domin kawo tsaro da kuma rayukan al'umma, don tabbatar da cewa an kiyaye wa kowa dukiyoyinsa, kuma jami'an tsaro su yi aikin su yadda ya kamata.
Babu yadda za a yi in a ce ni mu talakawan nan mun zaɓe ka, kana wakiltar mu, kuma ga yara a unguwa ƙanana sun lalace, suna ɗaukan makamai suna kashe bayan Allah, kuma wata ran ma ƙofar gidanka za a gansu in ka shigo gari. Su sun san shigowa ka gari ma, kuma za su ansa abin da Allah ya ba su a hannun.
Misali yanzu gwamnati ta nemi ta ce ta zauna da ku domin ganin cewa an kawo ƙarshen irin waɗannan ababen.
Kuna za ku iya gaya ma gwamnati gaskiya cewa yaran nan kun san su, kuma aka ce ku je ku fito da gidajen, ku nuna gidajen su, za ku iya?
To ai wannan maganan da kake, in yanzu zaka je ofishin kwamishina zaka iske takardun mu sun fa a ƙirga, wanda muke ce ma 'yan sanda in ma ana son mu faɗi sunayen shugabannin wannan abin, za mu iya faɗin sunayensu da iyayensu da gidajen iyayensu. Su sun sani, mu ma mun sani, kuma sun san mun sani.
Shugabannin 'yan sanda na wannan gwamnati ko da gwamnati da ta shuɗe?
Tun daga gwamnatocin da suka wuce har zuwa yanzu, ba ma gwamnatin da muka samu dama irin ta ɓangaren 'yan sanda kamar wannan gwamnatin, saboda tsakani da Allah 'yan sanda na ƙoƙarin su, more especially wannan kwamishinan na yanzu. In dai Allah ya taimake mu ba an samu baraka ta wani hanya ba, Allah ya kiyaye, to ina sa ran Allah da za a samu sauƙi nan ba da dadewa ba.
Akwai inda kuke zargin cewa rijiya tana ba da ruwa guga na hanawa ne?
Eh, 'yan siyasan nan su ne fa iyayen gidan waɗannan 'yan daban, shine gaskiyar magana.
Wannan ba zargi ba ne kuwa?
Ya wuce zargi Alhaji, ya wuce zargi. Ai an ce in ka ji gangami da labari, ko ba haka ba ne? Ai ba zai yiwu kullum a ta tunanin kada abu ɗaya ba kuma a ce babu wani motsi a ciki. Ba zai yiwu ba. Duk wanda ka sani, ai muna kama yaran kuma suna da wayoyi ko muna mu'amala da yaran, ai mun san su, sun san mu. Za mu iya kama ka mu tuhume ka akan abubuwan da suke faruwa. A nan za mu iya sanin cewa me kake yi. Ko duk wani ɗan majalisan da zai je mazaɓashi, ka tuna sai fa ya jawo irin waɗannan yaran su mai rakiya. Me ya kawo haka? Tsabar rashin adalci ne. Abinda aka tura su su yi mutane ba shi suke yi ba. So su suna ma tsoron su shigo cikin mutanen. Shine dole su nemo irin waɗannan mashayan su ba su shaye-shaye, su ɗan raba musu 3,000, 5,000, su rako su. In ka ce ƙarya ne su buge ka, ko ka mutu ba abin da za sun buge banza.
Ina gaskiyar labarin cewa ku da kuke fitowa kafafen yaɗa labarai kuna ko kuna samun jami'an tsaro kuna gaya masa halin da yankunan ku suke ciki, kuma kuna fuskantar barazana daga gurin waɗannan mutane?
Mu a kira mu a waya ma a ce za a kashe mu, mu ba mu san iyaka ba. Amma abin ko ya fara sauƙi ne ko target din ne bai zo daidai ba, to mu dai mun san Allah shi ke halitta kuma shi ke kashewa. In kuma lokacin ka da ya yi daidai da daƙiƙa ɗaya ba wanda ya sai ya ƙara ma, in kuma bai yi ba, in duk duniyan nan sun taru sai sun ga bayan ka, wallahi ba za ka mutu ba. Wannan shine confidence ɗin.
Wani masanin tsaro kenan, Malam Yusuf Idris Abubakar, ke faɗin albarkacin bakinsa da kuma shawarin da yake ba da don tabbatar da cewa an samu tsaro mai inganci a Najeriya, ba ma jihar Kaduna kaɗai ba. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda ya fara da cewa to fa Buhari ya yanke shawarar tsayawa takara a shekara ta 2019, gashi kuma ana ta surutu, sai dai ni abin da na sani shine kowa yana da damar yin haka, to Allah ka iya mana. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, Ungorogo, Jos, Nigeria. Huda Awal shi ma cewa ya madalla Baba Buhari, shi kenan kaya ya tsinke a gindin kawa. Dama mu 'yan Najeriya abin da muke jira kenan mu ji zaka sake fitowa takara domin ayyukan da ka fara su kammala, musamman ma tattalin arziki da tsaro da kuma waɗanda ba a fara ba su ma a yi su domin talakawa man gani a ƙasa. Da wannan muke addu'an Allah ida nufi Baba Buhari. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Faruk Umar Dan Mana shi ma cewa yanke shawara da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi, gaskiya na ji daɗin labarin kuma muna tare da shi 100% ba gudu ba ja da baya. Prince Dais Usman shi ma shigowa inda ya fara da bayyana nashi ra'ayin kamar haka, inda ya fara da cewa haba Bukola Saraki, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, ba mu yi mamakin kalamanka ba, daman irin ku ba za su taɓa shiri da mulkin Buhari ba, amma dai kada ka manta ba a mutuwa a tafi da dukiya. Allah ya taimaki duk wani mai kishin ƙasa ta Najeriya. Yariman tafa, Yariman tafa, mu kuma sai mu bi ka da amin. Yariman tafa, mu kuma a nan sai mu bi ka da amin cikin wannan addu'a taka. Musa Usman shi ma shigowa inda ya fara da bayyana nashi ra'ayin kamar haka, inda yake cewa ina kira wa gwamnati da ta dawo ma da wasu tallafi da ta cire ko ma samu sauƙi a wasu lamuran mu. Kuma ina kira ga Abubakar Cika, dan majalisa mai wakiltar Rafi Kagara, mu fa mutanen Fando gari babu wani aiki da za mu nuna mu ce shi yayi mana. Sako daga Musa Tuna Fando gari, jihar Niger, Najeriya. Nyanya Salmanu, Nyanya Salmanu wannan karan da wata jan kunne shigo hukumar zaɓe, inda ya fara da cewa zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa, shekara ta 2019, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da cewa zai tsaya takara. Fata na a nan shine.
Ne hukumar zaɓe wato INEC ta tabbatar an yi zaɓe da card reader, kuma duk wanda ya ci zaɓe a bashi. Shine kiran da nake wa ita hukumar zaɓe. Da fatan za a yi zaɓe lafiya a kuma gama lafiya. Sako daga Salman Yanya, Abuja, Najeriya. Habu Nafisa shi ma ce waye daman mu 'yan Najeriya abinda muke tsumaya kenan kuma muke sauraro daga bakin shugaba Buhari. Kuma mun ji, fatan mu dai Allah ya kai mu shekara ta 2019 mu kaɗa masa ƙuri'a. Daga naku Nuruddin Muhammad Habu Nafisa da ke Zinariya cikin jihar Plateau, Najeriya. Alhaji Kabiru Highlanders shigowa da kira zuwa ga matasa, inda ya fara da cewa muna kira ga samari da su guji yin bangan siyasa domin lokaci ya ƙarato, tuna ku ne manyan gobe, ku huta lafiya, Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Sako daga Alhaji Kabiru Highlanders, 'yan awaki Jos, Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da saƙo, a faɗi suna da cikakken adireshi, aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba. A aiko da saƙonni da suka jibanci salon siyasan waɗanda suke mulkaltan ku a kowane mataki yake. Shin da ƙorafi a mulkin nasu ko kuwa aka san haka? Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku a siyasance, irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo mana waɗannan sakonnin naku a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun ajiye gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.